Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa kuma muna neman taimakonsa. Wanda Allah ya shirya su ne shiryayyu, Allah ya shirya da mu. Wanda kuma Allah ya batar ba su da mai shiryar da su, Allah ya kare mu daga bata. Kuma muna shaida babu matsar gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon sa ne kuma bawan sa ne. Bayan haka, ban kasance gaba gare ku a matsayin malami ba sam, face a matsayin ɗalibi kuma almajiri mai neman sani da kuma sha'awar sani da kuma ƙoƙarin don tunatarwa game da abin da Allah ya sanar da mu na ilimi bisa umarnin Allah na kuntum khairu ummatin yau na masha Allah. So da abin da zan faɗa wanda ya yake daidai to daga Allah ne, duk kuma kuskure to daga gare ni. Allah ya ce mu kuma ya mana baki ɗaya. Gaskiya an kai ku, an sha kai ku wajen abin da ya kamata tattauna a kai. So amma dai daga baya shawara ta tsayu na tattauna akan wannan hadisi. Na zaɓi magana akan wannan maudu'i na wannan hadisi domin muhimmancinsa a rayuwar mu ta duniya da kuma lahira, da kuma musamman mu al'umma ta yau bisa kamuwa da cuta da muka yi ta harshe, wanda kuma suke wani wannan hadisi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya kuɗaice mu akan wannan cuta da kuma ba mu maganinta da kuma bakin gari. So insha Allah akan wannan hadisi za mu tattauna, kuma za mu tattauna akan gaba kamar haka. Akwai gabatarwa akan hadisi, akwai kuma ayyuka wanda suke masu illa na kan harshe, sai kuma ayyuka wanda suke na alheri na kan harshe, sai kuma ƙarshe dangantakar ko kuma amfanin faɗin alheri da samun nasara a rayuwa da samun arziki da kuma warakar cututtuka kama daga na jiki da kuma na zuciya bisa bincike na masana na kimiyya da sauransu. Sai kuma ƙarshe rufewa, wato conclusion. Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun rawaito wannan hadisin a cikin yana cikin Arba'un Hadis, hadisi na 15, wanda ma'aikin sa sun yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Saboda to za mu ɗauki wannan gabar ƙwaya ɗaya da man cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, duk wanda ya ba da gaskiya da Allah da kuma ranar lahira to ya faɗi alheri ko ya yi shiru. So abin da an fara fuskanta na farko shine muka kalli wannan hadisi, ma'aiki ya raba mutanen duniya kashi uku. Akwai waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da kuma ranar lahira haƙiƙanin gaskiya, su ne muminai. Akwai kuma kashi na biyu, wannan mutlaƙan sun bayyana kai tsaye ba su da Allah ba da kuma ranar lahira, su ne kafirai. Sai kashi na uku, wanda su kuma a baki sun nuna sun yi da Allah da kuma lahira, amma a zuciya ba su da ita ba, su ne munafukai. Su mutane suna kashi uku ne. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallam sai ya watsar da guda biyu, kafiran da munafukan, sai ce mu'minan su yake so zai magana da su. In dai mumini ne kai, ka yi imani da Allah da kuma ranar lahira, so ka duk sanda ka tashi za ka faɗi magana, ka faɗi alheri. Idan ka san abin da ka faɗa alheri ne, ka jaba kanka yi shiru.
So a musulunci ba a cewa mutum akwai Allah a yi shiru ko a ce da Allah ya shiru, sai an kafa masa hujjoji, hujjoji kuma na hankali ba na ayoyi da hadisai ba, so da kuma ke yi akwai Allah. So a misali muƙaddata cewa a kan waje akwai wata mota ko wani abu makamancin wannan abin hawa. Duk mai hankali ya san ba zai iya a ce wannan abin hawa zai tashi za ka je ka buɗe ka shiga cikinsa ba, da kansa zai tuka ka ya kai ka inda kake so ya kai ka, in ya aje ya tsaya ya ce ka fito an zo, haka ba za ta yi ba. Dole sai akwai mai sarrafa shi. So ana gane Allah ne misali ta fitowar rana da faɗuwarta. Tun da aka halicci duniya kullum za a waye gari rana ta fito, yamma ta yi, rana ta faɗi, ta ƙara fitowa, ta ƙara faɗuwa. Saboda dole wannan abu da ke faruwa misali na fitowar rana da faɗuwarta, dole akwai wanda ke yin sa, ba da kansa yake faruwa ba. Haka zalika binciken masanin kimiyya, akwai mutumin da ya fara zuwa sararin samaniya na wata, Yuri Gagarin, mutumin Rasha, a 1961. Bayan ya sauka wata ya dawo, sai ake masa tambaya me zai ce game da abin da ya gani. Sai ya ga halittu da ake cewa star da galaxies, kaukabai, taurari masu girma. Sai ce amma shi na ganin wannan al'amura da ya gani ya fi gaban a ce nesa suke gudanar da su, kawai haka yanayi ne suke faruwa, ya fi gaban haka. Dole akwai wani sai ce supernatural a kalmarsa, wanda shi ya fi gaban wannan nesar, wanda ke gudanar da wannan al'amura na taurari su faɗuwar rana da fitowar ta. To muka matsa gaba kaɗan da supernatural ne kamata ya ce zai ce Allah ne. Sakamakon wannan a 1964 aka kashe shi. Bayan ya tashi a jirgi aka tashi wani aka kashe saboda mai daga nan aka ce ya ce irin mutane wannan ma suke da muhimmanci a cikin al'umma, in fito ce ya ce yes Allah ne, wanda ya san suna da yawa, sakamakon wannan aka kashe shi. Sai abu na gaba misali yadda mutum yake girma. Misali duk abu da ake so ya karu a duniya akalla sai an sa shi a cikin wuta. Misali ƙarfe an sa shi a wuta, za a narka shi a dinga jin sa ɗanye shi ya dinga karuwa. Amma ɗan adam tun da aka haife shi yana yaro, duk cikin babu wanda yake jin sanda ake jin ƙashinsa yake girma. Sai kan ƙwayan gari kana ganin da kana yaro ga shi ka yi haƙori, ka fara tata ta, ka yi tafiya har ka girma. To wannan ya nuna cewa wannan girman mutum akwai wanda ke da shi ba Allah ba. Yayin da wancan ƙarfin da ake so ya ƙaru, sai mutum ya sa shi a cikin wuta ya narka shi sannan zai ƙaru. Shi ma wannan al'amari dole akwai wanda kai da mai san shi ba shi ke gudanar da shi. Sai mu ɗauki misali teku, halittun da suke cikin teku, yadda teku suke da ban tsoro, ka je ka ganta za ka ga akwai halittun da su kuma a ciki suke jin daɗin su, suka fito sararin duniya su kuma mutuwa ta same su. Kai kuma aka ce cikin tekun nan, kai kuma a nan ne garari ya same ka. Haka akwai halittun da a cikin daji suke jin daɗin su, in suka shigo cikin gari su kuma ne masifa ta same su, kai kuma ka shiga cikin daji kai kuma a nan matsala ta samu. Su aka to duk wannan al'amura aiki ne na wani wanda dole ka ji cewa akwai wanda yake yin sa, shine kuma Allah. So idan har ka yarda da Allah ne wannan aiki wanda shi yake gudanar da su, ka yarda da shi, ka kuma da lahira, sai ma ake ce to in ka tashi za ka yi magana ka faɗi alheri, in ka san ba za ka alheri ba ka ja bakin ka yi shiru. To Allah ya yi wa mutum a baiwa daki-daki wacce ba za ta iya irguwa ba. Na daga cikin baiwa da Allah ya yi wa mutum shine ba shi baiwa ta furuci, ta yin magana. Wannan baiwa ta yin magana ta furuci ita ce ma'aike ke gargaɗin mu a kanta, cewa baiwa ce da Allah Ubangiji subhanahu wataala ya mana, kuma shi ne ya tsara mana yadda za mu yi magana. Misali, mutum ya taso yana yaro baya iya magana, Abin da zai iya kawai bayyana abin da ke cikin ransa shine wataƙila ya yi kuka, daga nan zai kai matakin ya yi dariya a cikin farin ciki, daga nan zai kai matakin ya fara gwalangwalan, daga nan zai kai matakin ya fara mai faɗin kalmomin haka, zai ce misali ruwa ya ce uwa, zai ce makaranta ya ce ma'alanta misali, daga nan har ya kai ya fara faɗan kowace irin kalma daidai, daga nan har ya kai matsayin arifi, masani na ilimi, wanda za a kalla da cewa ne a garinsu ko a ƙasar nan kafin a sami mai ilimi kamar sa sai an tona, saboda balaga, wanda in ya tsaya ya fara zana maka zance ko kai wa ya saka da shi. Akwai irin sa a cikin al'umma wanda in suka saka a gaba da zance sai dai ka ce kaka saurare su, amma sun cika da yaƙi. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi ya tsara wa mutum wannan baiwa ta yin magana, wanda da ka dubi kurma ko daidai ga bakin ga harshen, amma Allah ya zare baiwar magana, ba zai iya magana ba. To sai ma ake ce kai da Allah ya maka wannan baiwa ta yin magana, wanda magana nan tana fitowa ne daga cikin huhu a matsayin iska. Bayan ta fito akwai maƙwallatu, shi ne kamar kwamfuta na gidan rediyo, shi zai ƙone maganar sai mai da ita sauti, voice. Daga nan sai ta fito cikin mai ta cikin a makwallito, sai ka furta ta, sai a gane. Sai kuma ga makogoro shine last a gaba ta ƙarshe da magana take fitowa, sai a gane me kace. Kuma ya sanya maka kowace kalma wanda za ka faɗe ta, akwai kalma na farkon harshe, akwai na tsakiyarsa, akwai wanda a cikin ƙarƙashin harshe suke fitowa, akwai wanda yan hanci ne. Duk Allah shi ya tsara maka wannan ba tare da wayanka ko dabarar ka ba. To sai ma'aike ce idan har ka imani da Allah da ya tsara maka wannan abubuwan ba tare da dabara ko ƙarfi irin naka ba, kuma ka yi imani da ranar lahira, to in ka tashi za ka yi magana ka faɗi alheri, in ka sa Allah ka ba alheri ba alheri wani ka jaba ka yi shiru. Allah shi ya tsara mutum yadda zai yi magana. Sannan kuma Allah ya tsara haraka daban-daban. Misali, in kana da akuya ko magi ko kare, da karen Uganda in ka ɗauke shi aka haife shi yau, ka ɗauke shi kai shi America ko Ingila ko China, kukan karen Uganda da kukan karen China da kukan magen China gaba irin ba bambanci, kukan ɗaya suke. Amma in aka haifi yaron yau ɗan shekara 1, ka ɗauke shi kai shi Ingila, ya shekara 20 ya dawo, ko zo in ka shekara wasu ba zai sani ba. To da Allah ya tsara wa ɗan adam ya masa baiwa, ya tsara harasan daban-daban daban, daki daki. In ka iya naka, sai in kana son sai ka koyi na wasu. Babu kai ba limitation. Shi sa Allah ke cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum wa min ayatihi, ina ayat take ne? Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Na daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki shine sassabawar kalar jikinku ko kuma bambanci a cikin kalar jikinku da kuma sassabawar harshenku. Yace wannan aya ce daga masu hankali. Sai ma ake so wanda Allah ya yi wannan baiwar ya bambanta ka da dabba, ita ba ta iya kuka ko yadda suke irin furta kwaɗe, amma sai Allah ya bambanta naka daban-daban. In har ka yi imani da shi, in tashi za ka faɗi magana, ka faɗi alheri, in ka san kuma ba ka faɗi alheri ba, ka yi shiru. Haka Allah ya cewa ɗan adam, alamin da Allah hu ainihi wa lisanan wa shafataini, shin ban sanya wa ɗan adam ainihi idanuwa guda biyu ba, wa lisanan da kuma harshe, wa shafataini da kuma labba guda biyu? Ido da shi za ka ga abin da ido gani. Zan gawa ne da ido zan gan shi, harshe da labba da su ake magana. Su aka so duk abin da za ka magana a kansa, ko ta alheri ko ta rashin alheri, sai ka fara ganin sa. Shi sa Allah maka gori, sai ai ya sanya maka ido za ka gani, sai kuma harshe da labba.
Sai ake maka gori kuma ake tuna maka ni'ima ce aka maka, ya za ka yi ita? Ma'aiki kuma sai to tun da wannan ni'imar da aka maka ta kace ta daban, in ka tashi za ka magana ka faɗa alheri, in babu alheri kuma ka ja bakin kai shiru. Sannan wannan harshe da Allah ya ba mu, duk wani kuma da Allah ya wa ɗan adam bai ba shi ba da ba shi harshe ba, saboda irin kaifin harshe da ƙarfinsa da influence na harshe ta halitta kwa ɗaya duk jikin ɗan adam ba ka gajiya. Misali zan ba mu, in aka samu marowaci wanda ba shi ke cewa furen danko a shekarar da mu ba mu kurba, in aka sashi a gaba da harshe aka rinka masa kirari, aka rinka zuga shi, duk abin da ya mallaka zai bayarwa. Wataƙila sai daga baya kuma ya laye sun sa kuma ya shiga ɗaki ya ci kuka. Sannan in aka samu matsoraci wanda saboda tsoro, wani abin tsoro yakan faru ya fita ya bawali zai iya ba, amma in aka sashi a gaba da harshe aka rinka masa kirari sai daga cikin runduna da ya mutu. Za a samu abu ka fidda rai da samun abin nan kwata kwata ka fidda rai, amma in aka za ka ita magana da harshe sai ka ji ka sa rai. Haka za a samu wani abu ka saka ran samun sa 100%, amma in aka ita magana da harshe sai ka fidda rai 100% akan abin nan. Harshe da shi ne za a faɗi wata magana wanda duk wanda yake wajen nan sai ya kada ƙasar dariya. Haka da shi za a kusa magana wanda duk wanda yake nan wajen hankali sai ya tashi sai ya kai ga yin kuka. Sannan da harshe ne ake sa mutum ya yi duk wani abu da ake so ya yi ko duk wani abu da ake so ya bari da harshe ne. Makurar ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala ita ce imani, da harshe ake furta shi. Makurar laifi a gun Allah subhanahu wa ta'ala shine kafirci ko shirka, da harshe ake furta shi. Sai ma'aiki ya ce duk wanda ya da Allah da kuma ranar lahira, wanda ya sanya wannan kaifi da ƙarfi a wannan halitta ta harshe, so in ka tashi za ka faɗi magana ka faɗi alheri, in kuma ba alheri ka ja bakin ka yi shiru. Saboda haka sannan da harshen nan ne mutum zai faɗi magana wacce bai ba ta muhimmanci ba, bai ɗauki ta a bakin komi ba, amma sai ta tsinda mashi cikin jahannama, shi bai sani ba. Haka da harshe ne mutum zai faɗi magana wacce bai ba ta muhimmanci ba, sai ta ɗaga ƙadarinsa a wajen Allah da masa aljanna. Shi sa Allah yake cewa ataquluna bi afwahikum ma laysa fi qulubikum wa tahsabunahu hayyan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Za ku kasance kuna faɗin wani abu da bakunanku ba ku ɗauke shi a bakin komai ba, amma kuma a wajen Allah abu ne mai girma. Saboda haka duk wanda ya ba da gaskiya da Allah, abin da zai yi na farko shine sai wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da ya masa harshe, wanda babu wata ni'ima da Allah ya yi adam sama da ita. Abu na biyu sai da kunyar Allah da kuma yin tawaru na yin amfani da wannan gaba da Allah ya ce mai muhimmanci a inda ya dace. Ina ne dace? Shi ne ma'aiki ba mu labarin ce ka faɗi alheri ko kai shiru. Sannan kuma abin da ya sa ma'aiki ya mana wannan nasiha, shi wannan harshen da aka ba mu da Allah ya sanya kaifi a kansa, an ba mu idan musiba. Kamar masu yin su ne, duk mai su idan ya haɗa komarsa ya jefa ta a cikin ruwa, Ya jefa ta idan ya kamo kifi, ba zai ya kamo kwaɗo ko wasu sauran halittun cikin ruwa ba. Sato kai ma harshe da Allah ya ba mu ne don mu yi dabari da shi, mu kamo alheri da shi, wanda yana san zai samu rabauta a duniya da kuma lahira. Yin haka shi ne samu mutum ya ci riba ba ya faɗi ba bisa wannan ni'ima da Allah ya masa ta harshe. Sannan kuma Allah yana cewa afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'una fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil azim ko rabbul arshil karim. Yace shin kun yi zato mun halice ku ne a wofi a banza, ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Sai ce fata ala Allahu malikul haqq, Allah ya fi gaban ya halitta a banza a wofi. Sarki ya tabbata gare shi, shine ubangijin al'arshi mai daraja. Saboda kowa a cikin ya sani Allah ba halitta ma a wofi ba. Gobe alƙiyama za a zaunar da mu a mana hisabi, a sanya muka yi amfani da wannan ni'ima da Allah ya ba mu ta harshe. Hujja suna cewa ma ya fi min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum zai faɗa wata magana bai kasance ba sai face a gefe da shi akwai mala'iku guda biyu suna rubutawa, wanda kuma ranar alkiyama za a buɗe musu da shi ya karanta ga abin da ya kasa akan maganganun da ya faɗa. Wata rana Annabi Sulaiman sun fita da sahabban haka, sai wani daga cikin aljanu wanda sun fito idan ya ɗaga kansa sama yana saukewa, ɗaga kansa sama yana saukewa. Sai sahabban suka tambaye shi, me yasa wannan jirgi ne haka? Sai Annabi ya tambaye shi, sai ce abin da ya bashi mamaki, kasuwa suka shige ta, a cikin kasuwar jama'a an cika ana ta surutu, ana ta moranka, ana ta hayaniya, amma in ɗaga kansa shi kuma sai ga mala'iku gaggawa suke suna rubuta abin da jama'a suke faɗa. Malamai suke ko da rashin lafiya kake kana nishi ana rubutawa. Saboda harshen ba banza Allah ya yi shi ba. Shine hikimar a haɗa imani da Allah da kuma ranar lahira akan harshe, domin me duk magana da muka faɗa za a dawo da ita. Shi ta ma ake haɗa abubuwan guda biyu, shi duk wanda imani da Allah ya kuma imani da ranar lahira to ya faɗa alheri ko ya shiru. Ka yadda da Allah, sannan kuma kasancewa duk abin da za ka faɗa ko alheri ne ko ba alherin ba ne, akwai ran da za a tashe ka a da shi a yi hisabi a kanka. Kaka shi ma ya haɗa abubuwan guda biyu saboda kusancin su da kuma da suke ta'allaka da juna. Sannan duk abin da mutum zai faɗa da harshensa ɗayan wannan guda huɗu ne, ko dai ya zama amfani ne tsantsa a cikinsa, ko ya zama cuta ce tsantsa a cikinsa, ko ya zama amfani ne haɗe da cuta, ko kuma ya zama babu amfani babu cuta. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi sai kawai da guda uku wanda ya kasance akwai amfani da kuma cuta a cikin sai ce bashi, wanda ya kasance babu cutar babu amfani sai ce bashi, wanda ya kasance cuta ne tsantsa sai ce bashi, sai ce ka faɗi alheri ko ka yi shiru, shi ne mai amfani kenan. Sannan rayuwar ɗan adam kamar agogo ce ko alam na agogo, an riga an seta ta kwanaki, shekaru, awanni, sakan, Sakan da muna duk wanda mutum zai yi, an riga an tuta shi rayuwarsa. Shi sa wani mai waƙa ke cewa da tsafi qalbil mar'i qa'idatan lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Wai rayuwar ɗan adam kamar wani zuciyar ɗan adam kamar wata buga jiki ɗin nan faf faf faf, sai ce kamar agogo ne da aka sa masa domin sa. Sai ce mai innal hayata, domin ita rayuwa da ƙaruwan wasu wani an ƙaide ta minti minti, awa awa, sakan sakan. In lokaci ya yi ka gama abin da kake, ba ka gama ba, ka shirya ba ka shirya ba, tafiya za a yi. Saboda haka ma'aikata ce wanda ya san da wannan al'amari, wanda ya san cewa duk abin da zai fito ya faɗa auna shi ake yi, ƙirga shi ake, lissafa shi ake, rubuta shi ake yi, sai ta to ka faɗi alheri. In ka san babu alheri ka ja bakin ka shiru. Za mu samu misali ne sai na Bakar radiyallahu anhu, mutane sahabbai sai da same shi a zaune ya cika bakin da tsakuwa. Sun sai me fara ka sai so yanzu wanda bakin sa suke da tsakuwa ina ga damar magana kenan ya huta. Saboda shi harshe na faɗa a baya shi ne halittar da baya gajiya. In za a zauna a ɓata awa 100 ana hira, ana misali idan wani abu ake na alheri, wani karatu ake, wani waye saka ne, wani bacci ya zo, wani waye waye sun shigo. Amma idan saboda ne ai wani alheri ne, shi kuma shaidan an mafi ne baya son alheri. Amma idan abu ne moran ka za a zauna ana yi, wani shatin ne, wani hira ne, wani musu ne, wani waye, harshe bai taɓa gajiya ba. In yi dingi yi dingi an yi tai kenan har illa masha Allah. Sannan kuma babu wanda zai iya da wannan harshen. Abu ɗaya da za a sakawa harshen ya samu kuɓuta shine shari'a. Sai ta ɗaure mana shi. Shi da ba da na Abakar sai ya samu tsakuwa ta zuwa bakinsa. Ba a samu damar magana ba ma, balle a faɗi aibi kuma su alherin ma ba faɗa ba. To sannan wasu kan ce wai fata shabbahu fa idan takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami fala. Ko in ma ba za ka iya zama kamar su sahabbai sallallahu alaihi ba, to a kwaikwaye su, domin kwaikwayon mutumin arziki ko kwaikwayon mai daraja ai kuma daraja ce. To ka je ka nema a kwaikwaye ka, ai daraja ce, ba wushi dalili ko an san ka zo duk za su shigo ba da mutum ba. Saboda haka sannan wata rana ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa Mu'adh ibn Jabal, ya ce ala uhujraka bi ra'sil amri, ya ce shin ba za sanar da kai kan kowane al'amari ba? Sai ce bala ya Rasulullahi, ya ce sanar ya mai Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ra'sul amri al-islam, ya ce kan kowane al'amari shine musulunci. Yace wa ma'muduhu as-salat, ya ce ma'mudin kuma ma'mudi kamar tirkar ce kenan ko yawa, tirkar kowane al'amari ita ce sallah. Sai ce wazirwat salamihi al-jihad fi sabilillah, kurewar kuma tsawon al'amarin shine ya jihadi a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. So kuma a yanzu ba wai ka tafi ka tafi a wani project da masallaci kai funding, wani bai da lafiya jihadi ne, duk abin da shi alheri inda ya shafi addinin Allah jihadi ne. So shine wannan zuwa al'amarin. Sai ce kuma ala ujurka jimalati zalika kulli, ya ce wai shin ma'azu bana san da kai da abin da kuma ya shafe wannan gaba ɗaya ba, abin da ya shafe musulunci naka da sallar taka da kuma a jihadi. Sai ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ce wanda ya ba da gaskiya da Allah Da kuma lahira ya faɗa alheri ko ya shiru. Dalilin shine mun ce imani shine ƙololuwar ibada da harshe ake yin sa. Kafirci shine ƙololuwar laifi abun Allah da harshe ake yin sa. Duk wani alheri da ka sani ko wani sharri sababin sa harshe ne. Saboda haka idan ya kasance sai ma ake su duk abu da ya shafi wancan guda uku shine ka faɗi alheri ko kai shiru, domin kuma faɗi alheri ba za ka faɗi abin da in ka shekara 1000 kai ta kana sallah sakan kaɗan sai faɗa abin sai watsa sallar taka, kaga ai rashin faɗa alheri ya shafi sallar. In imanin kai kalma ɗaya za ka furta sai ta rushe imanin naka an koma ruwa. Haka in jihadi kai sai kai abu ɗaya rushe jihadin naka. Muna labarin wani sahabi a fagen yaƙi aka kashe shi, mahaifiyarsa to tana kaɗai masa tana cewa aljanna ta tabbata a gare ka. Ma ke cewa faɗa miki sani ko ya faɗa abin da misali bai shafe shi ba, ko akwai wani sahabi shi ma da samke shi kuma yaƙin yake yi, amma saboda kare clan ɗinsa, kare kamar na ƙabilarsa, ya yi ta gwabza faɗa, ya yi ta gwabza faɗa, aka ji masa rauni ya faɗi. To yawan sannan kafin na ma'aiki ya ce ɗan wuta ne shi. Wani sahabi ya ga gashi yana ta aikata aiki irin wannan a cikin kuɗin wuta, sai ya rinka spying ɗinsa, ya rinka bin sa, ya rinka bin sa, sai da ya zo inda zai mutu, sai gashi ya zo ya fita kama da sunan shi da musulunci, ya ce neman ƙarin suna son ya yi gaskiya. Ta sha ma ake ga mu cewa abin da ya shafa wancan guda uku shine man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Saboda haka wannan shine gabatarwa akan harshe da muhimmancinsa da kuma irin tasirinsa da kasanta shine gaba kwaɗin muhimmanci da Allah ya ɗan adam. Sai a gurguje gaba na gaba shine ayyuka masu illa na harshe. Farko akwai kalmomi da ake faɗansu da harshe wanda na san wata ƙila suna cikin yanzu kamar sun zama outdated don yawanci is hard da su a cikin al'umma, amma dai za mu faɗe su wataƙila ko da wata ran ne na san har irin tun kamar mu da muka zo daga karkara, har yanzu ci kakanninmu suke karkara suna amfani da kalmomin. Saka to kaga wajibi ne in muka ji wani abin faruwa mu faɗaɗar da su cewa ga abin da abin yake nufi. Misali, mutum ya ce misali yunwa ba abinci da haura, wannan kalma ce tsohuwa ta bahaushe, haka ne? So haka ma'aikin ne dole ka kuna saman da ƙasa yi zai fara ya fi musulunci. Saboda ma'aikin sa yake cewa la hawla wala quwwata illa billahi, a dafa'u biha ma adiqu wa ma la adiqu, ya ce ina iya kawar da ita abin da nake da iko da ma wani ban da iko da shi. Akwai wani sahabi na manta sunansa, kusan da kafirai suka kama ɗansa ya zama a fursunan yaƙi, sai masu cewa ya faɗa mana ga abin da ake ciki, ɗan ya fita bakin gari haka da dabbobi kiwo, sai kame sun tafi da shi. Sai masu ce zai ga hudan la hawla wala quwwata illa billah. Cikin ƙaddarar Ubangiji abin da Allah ya lamunce, shin sun suka zube da kansu, yaron ya fito kasu, Allah ya yanke tafiyar tafiyan nisa, amma Allah ya tashi ya ci ƙanƙanin lokaci. Saboda haka irin wannan al'amura yayin da muke faɗan su ne, niyyar da sa muke faɗan su, su a can sun yi imani tunda har ma'aike ce a je a yi, wallahi sai ta yi aiki, kuma wallahi sai ta yi aiki, kuma ta yi aiki. Kama a yau muke ji da wannan al'amarin, wallahi sai ya aiki. Sai akwai kalma ta gaba, misali a ce a zamanin Annabi Shahu can Bahaushe yana da irin wannan al'amari. Saka shi ma annabta al'amari ne mai girma wanda Allah ba kowa ke ba wasu wanda ya zaɓa. Saka wannan kalma da harshe ake furta ta, ita ma ta kasance mutum sanadiyar daga musulunci. Sai misali mutum sai in ya tashi ba shi da kuɗi sai a ce mun tashin annabawa. Ta wannan mummunar kalma ce ta harshe da Bahaushe ke faɗanta, ita ma dole a kiyaye ta. Sai Zagin Larabawa, mutum ya zagi, ya ce ai Larabawa kaza, zan ki zagi Larabawa gaba ɗayansu. Dalilin ku shine in ka zagi Larabawa gaba ɗayansu, ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ai ba zare ne, yana cikin Larabawa. Kaga za a zo kuma na gaban shine zagin Banu Isra'ila, musamman wani zagin Banu Isra'ila shine wanda har yana cikin mu, wanda is common. Su ne Yahuda ko za ta ai Yahuda kaza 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 kaza. Saboda kuma idan kai zagi na jam'i a gare su kai to gaskiya ba, ka zagi Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Dauda, Annabi Sulaiman, Annabi Yusuf, domin duk suna cikin Banu Isra'ila. Saka wani abu ne ya faru sai ka togace, in ya zama dole kenan ka yi, in bai zama dole ba ka faɗa alheri, ka yi shiru wani bai zama dole ba. Sai a misali wanda zai cewa giya ruwa, kaga ayin da Allah ce ina faɗa harshen ku abin da kuke kashe a bakin komai ba, amma ne mai girma a wajen Allah. Allah ya cewa da anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar daga sama ruwa da kakakke. Sai kuma ce innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaytani fajtanibu lakum na da lakum turhamuna. Yace da giya da wannan abubuwan da lissafa ta da makamantan su, ya ce dauɗa ce daga cikin daudar shaytan, ku nisance shi ko Allah muku rahama. So abubuwa ne wanda ba su da alaƙa ta kuma wani ba da muhimmanci ba, sai ka juya abin sai ka ce a giya ba ne, domin ya shi ruwa Allah halatta shi a sha, giya kuma fa ya haramta shi. Kaga inda directly da abin da Allah ya haramta ne kake ƙoƙarin misali ka ce gashi gashi ai is normal, daidai ne. To zai faɗo cikin abin da ka faɗa da harshen ba ba shi muhimmanci ba, amma kuma mai girma ne a wajen Allah, don Allah ya fi kowa kishi. Wannan kenan. Sai misali mutum yana wani abu a ce masa ya bari, ko a ce masa ya cikin kaza, sai ta aiwa wani musulunci ake ba. Wannan shi ma is common a abun magana siyasa muke, wani ba magana musulunci ba ce. Wannan abu ne wanda yake faɗansa sosai a cikin yau. Saboda haka duk wani abu da adam zai yi, ba abin da Allah bai bari ba, komai Allah ya magana sa, sannan babu abin da yake cikin wajen musulunci in dai kai musulmi ne. Ma'aiki ba abin da ya bari da wani bayanin sa ba, haka ba duka Allah. Saboda yayin da aka ce maka kana wani abu aka ce ka bari, ka ce ai ba maganar musulunci ake ba, kana ta ba maganar Allah ake ba, ko ka ce kana yin ba da wanda Allah ya yi da shi za a yi amfani ba. So aka to yayin da ka faɗa haka, ka faɗa cikin ɗayan uku. Allah yana cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna fasiquna zalimuna. Wanda ba zai amfani aiki da abin da Allah ya safar ba, to yana cikin ɗayan ukun nan. Duk da malamai sun kawo conditions, amma wancan alaƙar magana da kai direct cewa ai ba magana musulunci ake ba, to Allah ya kuma wanda bai amfani da maganar musulunci ba, domin maganar musulunci ta Allah ce, to ɗayan uku nan ne baya cikin wanda ba a cikin musu in sun imani da shi Allah da lafiya su alheri ko su shiru. To ka cewa kenan kai kana cikin wancan jinsin guda uku, kafirai ko kwa munafukai ko kwa azzalimai. To wannan kuma magana ce ta mai muhimmanci, a yi magana musulunci, ai ba magana musulunci ake ba. Sai a magana ta gaba shine magana kan abin da ba zai amfane ka ba. Shi ma wannan al'amari ne mai mahimmanci, domin ma'aikin yana cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, yana cikin kyawun mutuncin mutum ya bar abin da babu ruwansa. Da abin da ka san ba zai amfane ka ba, to aka to kar ka sa baki a cikin sa, ka bar shi. Gaba ce mai muhimmanci. Wata ran wani sahabi bai da lafiya, ma'aiki ya zo duba shi, Sai ke masa irin bishara haka da ya haƙuri da maki ya cuta ka kamar bai tashi ba. Mahaifin tana gefe sai take cewa Bashir ya fi abu na ka abu ne, ta ce bishara a ta tabbata ya fi abu. Sai ma ke cewa sai take wa Allah ka tsanan da ita kika sani ko ya faɗa wanda ba zai amfani shi ba. Lakta a ta tabbata. To aka to faɗi abin da zai amfani ba, sannan kuma duk yayin da ka faɗi abin da ba zai amfani ka ba akan wani al'amari, abu uku ne za su faru. Na daga cikin abin da ba zai amfane ka ba, misali, ka ce mutum bismillah ga abinci, sai na ƙoshi, shi ke nan daga nan an gama, kar a sai ka ci, ko azumi ake ne ba ruwanka, wannan ba zai amfani ka ba, ka san azumi ko ba ka san azumi yake ba. Ko ka ga mutum misali, a wani daga ina ake, ka ga mutum ya dawo daga nan layi misali, wani daga ina ake, ko wani ina za a je, zai amfani ka sani in yanne da za ka hana shi, ko in ya dawo za ka ci gashi gashi. Saka to yana da cikin abin da domin abu uku ne ya faru, ko dai ka cuce shi, ko ka sa ya karya, ko kuma shi ya cuce ka. In daga wani yake ba ya so a sani, to ka cutar da shi, ka sa ya faɗa maka sirrinka, kuma ba ce ya ake lalacewa ya ci ɗan uwansa musulmi. Idan kuma ba ya so ya faɗa maka, za ka sa ya ƙarya, kuma ƙarya ta ce mummunan laifi wanda Allah ba su, domin daga tana sabuwa ga al'amuran dama. Ko kuma a kai cuce ka, ya ce wa na ruwanka, ya walaƙanta ka, ko shi walaƙanta musulmi ɗin ne babba, ko wani na kana ƙiba, ina ruwanka. To aka yana da cikin munanan ayyuka na harshe shi faɗin abin da ba zai amfani ka ba, kowane ne.
Ka samu gaba za a kira sallah.
To sai bisa wannan sai wani ma yake cewa idan tamma aqalal mar'i qalla kalamuhu, idan hankalin mutum ya cika, qalla kalamuhu, ban san sai karanci, ba zai mutum magana ba. Sai wa'aibil bihutul mar'i in kana musulman, ka tabbatar da rashin hankalin mutum in ya kasance mai yawan magana da shi. Masha Allah. Sai abu na bakwai shi ne huzurul kalami, rarar zance. Mutum ya tambaye ka wani abu, in kalma ta wadatar ka faɗi ƙwaya ɗin shi kenan, ragowar da aka faɗi an jira za ta ce ka. Ki zama shi ma shi ke cewa ku rinka ajiye rarar magana, amma rarar dukiya ku rinka ba da ita, domin rarar dukiya in ka ajiye ta sai ka ba ta yi in baka ba da ita ba. Ita kuma rarar magana in ka ba da ita sai ka ba ta yi. Sai musu, shi ma ya magana ta harshe wanda ba a son mutum ya shiga cikin ta. Ma'aiki ya ce ku bari musu ko da tabbatar da gaskiya ne, in dai kuma ta yi musu ko bai za ka tabbatar ka bar musu. Haka shi wanda waye zai lamu mun zai bar musu, ni ko zai lamu musu Musa aljanna. Saka musu yana cikin magana ta harshe wanda kuma ba su cikin addinin musulunci. Sai ƙarya, ba sun ne ƙarya ba ko ba san ƙarya. Sai abu na gaba shine la'ana, ko ɗaya ya la'anci ɗansa ko uwa ta la'anci ɗanta. Yana da cikin abin da dama shi kana tafiya, idan wani mutum ya la'anci raƙuminsa, sai kuma shi da a sauke a sauke a sauke raƙuma, a sauke kayan ta kansa, a bashi ta sai mutu a haka. Can da iyayen in aka san wani Allah an ce shi, to ba abin da cikin sauran yara. To ba ƙaramin al'amari ba ne. Saka da ana shi abin da ba a kansa abu ne na harshe. Sai abu na gaba shine fankama. Mutum na fankama, ai mu ne wani sai kaza, mu ne kaza, mu ne masu kaza. Ko kuma mutum zai magana ya riƙa kalmomi masu wahala na a ce ai shi ai wani ba dama. Saka to shi ma aikin ya harshe wanda ba a buƙatar sa. Sai alfasha. Misali, za ka ɗauka wani al'amari amma babu kunya a cikin lafazi, Yasa ko al'amura na labari cewa kan wani abu marar kyau, ƙara maimaita abun da yadda ka ji shi wanda yake shi kansa shi ma mai wani abu ne kuma zaman kansa shi ne da alfasha. Sai as-sufriya shi ne izini, shi ma da harshe ake yin sa, shi ma abu ne da aka karanta shi wanda ba su cikin addinin musulunci. Shi ne Allah ta yi cewa la yasar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum wa la nisa'un min nisa asa an yakunu khayran minhunna. Kada wasu mazaje da cikin mutane kiwa wasu izini ko kuma mata yi wasu mata kiwa wasu mata izini, ya ce sai wanda ake izini ma ya wanda yake izini muhimmanci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Misali ana cikin wani yanayi, ka san cewa misali ko gari ba kuɗi ko waye, sai ka ga wani a wani kunya garin nan kai ba ka jin al'amarin nan izini ne wannan. To yadda za ka faɗa sai ya ji, ai kai ka san yadda ake ciki, ka san da ake ciki, saka in ka faɗi wannan sai ya ji wani da a zuciyarsa ka ita da shi kenan. To a wani shafi izini, kuma mutum yana cikin talauci misali ya fito, ko mutum ya sa ta rigarsa wata talikaji talikaji haka, ka gan shi a wani suna gadi na mafa Ingila ne ko Ingila a wannan shi ne ilimi. Saka shi ma ba a buƙatar cikin addinin musulunci. Sai na abu na ƙarshe shi ne bayyana asirin mutum. Mashi sassan ya ce in na zo zan faɗa maka magana, kafin na faɗa maka sai na waiga haka, na waiga haka, ya ce ta zama amana a musulunci. So ake kafa kabari riƙe magana, domin kabari da abin da ya ɗauka ka san zai fito da shi ranar kiyama. Kai ko ɗan adam so ake in ka riƙe magana in har amana ce ba mutunci. Alhamdulillah, mun gode Allah, ba sai an fito an faɗa ba nan babu communication da muka yi a makaranta, haka ne mutum ya waiga ya waiga, ai so ke ba kowa a gefe sai ya ga maka amana ce, ya waiga ga kowa ya faɗa maka ta zama amana. Ko ka ga mutum ya wani al'amari na wanda bai kamata ba, saka amana ce a haƙƙi ne a kansa shi ɗan uwan musulmi, ka riƙe wannan amanar. Na ke cewa in za ka bayyana wannan al'amari nasa, lokaci ne da Allah zai yaye wannan abin da kansa, kai ya tsora shi cikin amanar. Saka wannan yana cikin al'amari kuma da mutum da muhimmanci ba ƙwarai da gaske. Idan kai ana maganar amana to sai a hankali nema ake a labarin ma a isar da shi. In kace mutum amana, shi ma yana da nasa babban abokin ko something like that, amma al'amari ne mai muhimmanci mutum ya faɗi magana ta amana, in dai amana ce ya ce amana ce, ko ya waiga ya ce ba amana ba ce, ya kamata a riƙe ta. Wannan su ne ayyuka guda 14 wani muka haka da abin da malamai suka faɗa na illoli da ayyukan harshe ke aikatawa. So to tunda ma'aiki ya ce mana in za mu faɗi magana mu faɗa alheri ko mu shiru, to menene alherin da za mu faɗa da harshe? Domin bayani aka mana na wani alheri da Allah ya ba mu, aka wani bayani cutar da take cikinsa, inda kuma Allah ya faɗa mana magani da yake na wannan cutar. Na farko akwai zikiri. Zikirin nan shine ambatan Allah, la ilaha illallah, subhanallahi wa bihamdihi, Allahu akbar, karatun alqur'ani, duk wani nau'i wanda ka san sunan zikiri to ya shiga ciki. Al'amarin da ake so harshe ya aikata kuma shi al'amari mai girma wanda harshe wanda adam ya aikata shi da harshe shine ambatan Allah. Ana cewa na manta ayar واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Kashin wata sura ce na masa ko ta ce ka ambaci Ubangijinka a bayyane da asirce, da safe da maraice, ta da kasance cikin gafalallu. Saka zikiri al'amari ne babba wanda shi ne zai aikata, wanda kuma an saba da shi, shi ne maganin wasu al'amura na cututtuka. Sai abu na gaba shi ne koyon karatu da kuma koyar da karatu. Yana cikin babban al'amari da za a aikata shi da harshe. Domin hadisi mai cewa a duniya mal'unatun wa mal'unun ma fiha Illa zikrullahi wa ma walahu wa alimun wa muta'allimun. Duniya a wajen Allah da nan ya ci ba ta kima da ya tafi cikin sauro. Ita ka da abin da cikin duniya shi ma bai da daraja, bai da kima da nan, sai ce illa zikrullahi, sai dai ambaton Allah, wa ma walahu, da abin da yake kama da shi. Sai ce wa alimun wa muta'allimun, da malami mai koyarwa da kuma ɗalibi mai koya. To ka zama malami mai koyarwa ko ɗalibi mai koya, shi ma al'amari ne mai girma da ake so mu aikata shi da harshe. Sai a abu na gaba shine umarni da kyakkyawan aiki da kuma hana mummunan aiki. Bisa faɗinsa, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, haka ne, wa ya'muruna bil fahsha'i ko dole kuma a cikin an samu al'umma da suke hani da mummuna, suke kuma kuɗa da al'umma aikata a kyakkyawan al'amari. Su aka so hana mummunan al'amari da saka kyakkyawan al'amari da ake yin sa da harshe. Wannan kuma kai bismillah, ai ka ji ma haka, ai ba girman ka ko tam sun nan ko yawa ne wannan waye. So shi ma al'amari na harshe mai muhimmanci. Sai a sasanta tsakanin mutane guda biyu, yayin da kasance cewa wasu mutane ko al'umma ko iyali haka ko makamantansu sun kasance suna cikin wani rikici, sasanta shi ma al'amari ne mai muhimmanci da ake so a aikata shi da harshe. In ya kasance ko wani abu ne na kuɗi ko wala shiga ciki, ka je shiga ciki, shi ma abu ne mai harshe mai muhimmanci a harshe. Kuma ke a cikin suratul Anfal Allah ke cewa fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah kuma kafa tsakanin junanku. Sannan ma yake cewa a kullu yawmin tad'u fi shamsi ta'dilu bayna ithnaini sadaqa. Kowace rana da rana, kowace yini da rana a cikin ta, sasanta mutane guda biyu sadaka ne. Saka shi ma al'amari ne wanda ake so a tashi da harshe. Sai ba mutum kyakkyawar shawara, ina so canza kwas, ko ina so zan wani kasuwanci, ko ina so zan kaza da kake gani, ka ba shi shawara yadda kamar idan kai ne kai ma haka za ka yi. Shi ma al'amari ne lada, domin in wani abu ya zama alheri har abada ba zan da kai ba, kuma har abada kana samun ladansa. Al'amari ne da ake so mutum ya kasa shi da harshe. Sai al'amari na gaba shi ne ba da shaida akan gaskiya. Wani al'amari ya faru wanda a kan gidanka aka yi, aka zo aka tambaye ka ya ake ciki, ka ba da shaida akan gaskiya ga abin da ka sani, ga abin da baka sani ba. Duba da faɗin Allah, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabina in yakun ghaniyan aw faqiran wallahu awla bihima. Kun kuma tsayuwa da faɗin gaskiya akan komai al'amari, ko da akan kanku ne, kai ne baka da gaskiya, kai confession, ni ne ma da gaskiya, a maka hukunci daidai da dace ko maka afuwa. In iyayen ku ne, dan uwan ku ne, kace in mutum mai kuɗi ne ko matalauci ne, to ai al'amarin Allah ya fi muhimmanci da kuɗin sa ko talaucin sa, a faɗi gaskiya. To shi ma faɗan al'amari na gaskiya shi ma al'amari ne mai muhimmanci da ake so aikata shi da harshe. Wannan suna abin sun kawo guda kamar shida wanda inda aka ce insha Allah za su magani wata cuta. Saboda tunda ma yake ce wanda ya imani da Allah da kuma lahira ya faɗi alheri ko ya yi shiru, ba lallai sai wani abubuwan da aka zana ba. Duk abin da ka san zai kawo maslaha, duk abin da ka san alheri ne, saka ka faɗe shi. In ka san ba alheri ba ne, ka zaba musu shiru. Wannan kenan. Sai gaba ta biyu ƙarshe shine dangantaka ko kuma amfanin faɗin alheri dangane da samun nasara a misali rayuwar duniya ko samun arziki ko kuma lafiya ta zuciya da kuma ta jiki. So kafin a misali na faɗi wannan al'amari a lafiyance da abin da ake masana psychology, akwai rashin faɗin alheri da maimaita kalmomi ko maganganu na sharri wanda ba na alheri ba, yana da illa a cikin alƙalwarmu da physics namu na yanayin jikinmu. Akwai ɗan nazari na wani littafi mai suna Words Can Change Your Brain, ma'ana kalmomi za su canza ƙwaƙwalwarka, na Andrew Newberg da kuma Mark Goldman. So A cikin littafin sun rubuta cewa yayin da mutum ya fahimci cewa yana faɗan, yana nanata ko faɗan kalmomi wanda akan harshen wanda suke ba masu kyau ba, masu alheri ba, wannan yakan janyo fitar da wasu sinadarai da ake cewa hormones da kuma neurotransmitters. Saka to su kuma wannan sinadaran yayin da sukan shafi ɓangaren ƙwaƙwalwa da yake lura da reasoning, ka ga abu, tunani yawa, ko kuma logic, lissafi haka ne, ko kuma sarrafa harshe da kuma sadarwa. So muka huɗu yin bayanin nasu, yayin da kan cewa kana faɗan mummunan al'amari, tunaninka zai dinga kuma mummuna ne, zai dinga ja baya. So haka sai a kafin ba za ka yi nazarin irin da ya kamata misali a ce an yi ba, tunda tunanin ka kai ba mai kyau ba ne. Sannan akwai yakan ƙara shafar ɓangaren ƙwaƙwalwa da yake sarrafa emotions, su shine, I don't know. Na? Eh, yawa, emotions ne, mun gane mai nufi, I'm sorry. Da kuma memory, riƙe abu. Yayin da kasance cewa kan da suka faɗa ba alheri ba ne, saka ƙarfin haddanka da riƙe al'amuranka zai ragu. Wannan kuma shi kuma da emotion, shi kuma wannan zai bayar da samun cutar rashin bacci da kuma cutar appetite, loss of appetite mutum yawa. Saboda haka bincike na sai kuma akwai wani masanin kimiyya shi ma, Masaru Emoto, mutumin France, wani bincike da ya gudanar cikin littafinsa yana cewa kashi 99 na jikin ruwa ne. So aka to sai bincike akan ruwa, yanayin inda ruwa yake. A idan aka bijirar da ruwa ga yanayi mai kyau da kalmomi masu kyau, yakan samar da crystal kamar ka ce wani shape mai kyau, beautiful. Idan kuma aka bijirar da ruwa ga yanayi mara kyau da kalmomi marasa kyau, yakan samar da ugly crystal, wato kamar crystal, kamar ka sa kankara ko ka sa ruwa cikin da yake zama kankara. Wani fasali ko da za ga haka ne, yayin da ka daskare a yanayi mara kyau, za ga crystal ɗin ba su da kyau, amma a yanayi mai kyau to za ga ko ka sa ruwa a cikin ruwa mara kyau ita daskare da kuma mai kyau. Saka to sai ta to tunda wannan abin ya tabbata akan ruwa haka yake, sannan kuma jikinmu kashi 99 ruwa ne, saka to mu ma yayin da yake maimaita ko nanata ko furta kyawawan kalmomi da kyawawan magana na alheri, to wannan zai zama yanayin jikinmu da yanayin kwakwalwarmu da komai dukkan ce a yanayi mai kyau. Ya kuma kasance cewa muna nanata kalmomi da al'amarin da ba na alheri ba, saka to zai canza yanayin mu. Ka kula duk inda kake wani fushi waye ko physical haka yanayin ya canza, baka da kyau, makamancin wannan. Saboda haka wannan kenan a yanayin bincike na illar rashin faɗin alheri da ma'aiki ya hore ma kai game da tunaninmu da kuma mai lafiyarmu, binciken kimiyya. So game da bayanin alaƙar faɗin alheri da samun nasara a rayuwa da kuma samun arziki, na ɗan duba sun littattafai guda uku. Akwai Seven Habits na Highly Effective People na Stephen Covey, da kuma Think and Grow Rich na Napoleon Hill, da kuma The Millionaire Mind na Thomas James Kelly. So gaba ɗayan su sun ta'allaka wasu abubuwa guda huɗu. Duka littattafan kowa ya kawo abubuwa daban-daban, amma binciken da a cikin su akwai abubuwa guda huɗu da kowane da cikin su ya kawo shi, wanda ya alaƙanta shi da faɗin kyakkyawan al'amari akan harshe, wanda kuma al'amari yakan sababuwa ga samun nasara a rayuwa ta duniya da kuma ne samun arziki. Shine a ƙarfin tunani da muke yi, power of thought. Kan cewa ko tunaninka tunani ne mummuna, to ba ka cikin masu zuwa samu nasara. Amma ka tunanin kyakkyawa ne, to kana cikin za ka samu nasara. Sai sun yi magana akan auto suggestion, shine ka riƙa faɗa kan wani al'amari har sai sanda har lokacin za ka yarda da shi. Wannan kuma za mu iya bayanin sa ta fuskar irin muna da ƙwaƙwalwa guda biyu, subconscious mind da kuma conscious mind. Subconscious shine wanda ba ta bambanta abu mai kyau da mara kyau.
Saka yadda kuke gaya masa cewa misali ni mutumin kirki ne, wani a mutumin kirki ne, ai kaza yana da kyau, ai amarin da ake ciki zai canza, ai kuma baya daɗewa, ai zan samu nasara, ai zan yi arziki. Saka za ta ɗauka wannan tunanin tana fassara shi, sai kuma conscious mind wanda suke da sarrafa al'amura kuma sun da ɗauka wannan sun saka a cikin aiki. Sai zama ayyukanka na samun nasarar nan ne, ayyukanka na kallon mutane da mutanen kirki, ayyukanka na tunanin da za ka arziki ne, ayyukanka cewa al'amuran zai canza a aikace kenan. Sai sun yi to shine magana na biyu, shine subconscious mind din. Sai kuma na uku, be proactive, shine kan cewa ka kasance cewa kullum duk abin da ya same ko abin da ya faru ba ka ɗora shi akan wasu mutane ko wasu al'umma ko wata policy ko wata gwamnati. A'a, duk abin da zai same ka faru kai kake ɗora laifin a karan kanka. Sannan ne jarba misali na faɗi, ni na faɗi ba ma ne ba wai ba ne zai ƙara ƙoƙari in dage shi. To wannan abubuwa ne wanda da harshe ake furta su, yadda ake yawan nanata su to sukan bayu ga tunanin mutum ya canza tunda alheri da yake faɗinsa. Saka to daga nan sai kan cewa mutum gabansa kuma suna ƙoƙarin aikata wannan alherin da yake nanatawa a cikin zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa yau da gobe da gobe da gobe har sai da shi ta rinka bibitarsa. Saka da hanyar da ake da arziki ba ta masa wahala ba. Wani suna magana a wannan yanayin ka buɗe shago wani zai ya siya, a shi tunaninsa kyakkyawa ne, zai buɗe zai gwada za a siya, ai abin zai canza ba, ai kaza ai kaza, a'a shi tunaninsa kyakkyawa ne, saboda ayyukansa za su rinka bayuwa zuwa aikata abin da ya dace. In nasara ce, ai makaranta kaza ai ba a ci makaranta kaza, a shi bai da wannan ba, zai shiga zai ƙoƙari kuma zai ci. Kwas kaza wahala, a'a ko kaza kaza ko a'a zai shiga zai dage kuma zai samu nasara. Haka wannan shine alaƙar jama'a ke mana wanda ya imani ya ta alheri ko shiru. To wannan shine alaƙar sa da samun arziki a duniya da kuma samun nasara. Kuma ka kula duk wanda kuke cewa kullum furta mummunan kalma da mummunan zance shi ne a aikinsa, inda ake ba wajen nasara za ka shi a wajen ba. So kaga zai cuce ka a rayuwarka rashin faɗin alheri da ma'aike ga mu zai cuce mu a rayuwar na duniya da kuma rayuwar na lahira. Sai a rufewa. A ƙarshe ma ta so na nuna mana cewa duk wani ci gaba da wani nasara da wani alheri da ɗan adam yake takama da shi ko yake so ya same shi, kowane iri ne, ko na duniya ne ko na lahira ne, wallahi ya ta'allaka ne ga man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wanda ya ba da gaskiyar Allah da kuma lahira ya alheri ko ya shiru. Saboda faɗan alheri ko rashin faɗansa, faɗan alheri yana da alaƙa da tunaninmu da hankalinmu da lafiyarmu da kuma cigaban al'ummarmu. Haka yana kasance cewa shi muke maimaitawa, shi muke faɗa, duk muna karan al'umma adalci da kuma kawunanmu. Yayin da kuma kasance cewa kana faɗan ba alheri ba, kai kanka ranka shi da fara, kai za ka fara cutuwa sannan sauran al'umma. Shi sa ma ake gargaɗe ma kan wani al'amarin, ya ce idan mun yi da lafiya to mu faɗi alheri ko kuma mu yi shiru. Abu na ƙarshe, mafi yawa daga cikin nan matasa ne, in muka samu damar shiga jami'a, wasu kuma iyayen ne sun wuce. Saboda haka al'ummar da suka da cikinta tana da kyakkyawan zaton cewa waɗannan mutane suka koma suna da bambanci wanda bai shiga makarantar irin tasu ba. Ta ina kuma za a fara gane ka waɗannan alheri, domin an ce an hankali mutum ya cika magana ta su karanta lalle kuma zama alheri yake faɗa. Saka yayin da muka koma ya san cewa maganganun da muke faɗa ba su canza ba, ba kuma alheri ba ne. Misali irin da muke ciki na zuwa al'amura, in muka koma inda muka fito ya kasance cewa abubuwan da inda muka koma muka tarar Irin su muke faɗa akan al'amarin, to ba mu da bambanci wanda bai samu al'amari ko experience ko exposure irin namu ba. Kuma na da cikin faɗin alheri ko yin shiru shine ilimin da muka samu da ƙwarewa da gogewa, da ita za mu canza al'amuran da suke damun mu, kowane iri ne, daga karan kanmu har zuwa al'umma, ba da faɗin munanan al'amura ba. Sai babu wata al'umma a duniya da ta fi mu da kuma ba su samu ci gaba da nasara face ta riko da faɗin alheri, in babu alheri ta yi shiru. Shi sama ake ce mana man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ina fata Allah ya amfana da mu da ni da ku gaba ɗaya daga abin da muka saurara. Allah kuma ya sa mu zama muna riƙo da wani al'amari sai duk sanda mu magana in ya kasance abin da mu faɗa.
Sannan Allah addu'o'i dai haka ma ƙasa da yanayin da ake ciki kada a manta.
Allah ya sa mu kasance masu riƙo da faɗin alheri, masu yayata alheri, masu neman alheri, masu san alheri, masu kuma amfani da alheri. Allah kuma ya sa duk fannin muka kasance muka tsinta wani al'amari, in dai ba za mu alheri a kansa ba, Allah ya ba mu iko da kuma ƙarfin zuciyarmu mai shiru a kansa, a cikin su za mu rabauta. Sannan yanayi na da cikin faɗin alheri ko yin shiru shine yanayin da muke ciki na al'amuran tattalin arziki da makamantansu, su ma a kansu mu faɗi alheri, in ba za mu faɗa ba mu shiru, domin masu gyara suna san suna gyarawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ya shiga cikin al'amarin, masu ƙoƙarin mahukunta suna iya ƙoƙarin su. Fakto shi wani al'amari addu'o'i kamata mu ɗauka mu rinƙa yi a kai. Allah sai ya kawo mana mafita, domin faɗin saɓanin haka ba zai kawo mafita ba, zai kuma cutar da mu a karan kanmu kamar da muka ji, da kuma cutar da sauran al'umma da kuma ita kanta ƙasar misali. Saka shi ma da faɗin alheri akan wannan al'amari, in ba mu faɗa alheri ba mu dawa kin mu shiru, mu mun tsira har abun Allah. Sauran jama'a kuma sun tsira da sharrin mu, kuma tsira da sharrin kawunan mu. Masha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.